Idan ba ku manta ba, an ɗau tsawon lokaci ana tafka shari'a tsakanin shahararren 'yar wasar Hausan nan wato Hadiza Aliyu Gabon da wani bawan Allah mai suna Bala Musa, inda yake ƙalubalantanta kan cewa ta yaudare shi ta hanyar amsar masa kuɗaɗe kan cewa za ta aure shi. Daga bisani ta ce ita san bata san zancen ba. Hakan ya sa wannan bawan Allah ya garzaya kotu don kotu ta amsar masa haƙƙinsa. Kotun ta buƙaci mai ƙara da ya bayyana shaidunsa, amma sai dai kame-kame babu tabbacin cewa ita ce ta amsar masa waɗannan kuɗaɗe. An ɗau tsawon lokaci domin ya tabbatar da shaidunsa, amma sai dai hakan ya gagara. 31 ga watan Oktoban shekarar 2023. Kotun Shari'ar Musulunci na Magajin Gari, wato Shari'a Court Number 1 da ke Magajin Gari garin Kaduna, wanda mai shari'a Malam Ishaq Abdurrahman yake jagoranta, ya kori wannan ƙara, sannan kuma ya buƙaci lauyan wanda yake ƙara da ya ba wannan jaruma zunzurutun kuɗi naira 200,000, shi kuma wanda yake ƙara ya ba ta zunzurutun kuɗi har naira 300,000 domin ɓata mata suna da kuma ɓata mata lokaci da suka yi. Tashi kotun ke da wuya, mai ƙara ta garzaya ofishin 'yan sanda don gabatar da ƙorafinta na amsar mata haƙƙinta na ɓata mata suna da kuma lokaci da suka yi. Mun ji ta bakin lauyan wacce ake ƙara.
Kotu muka je muka sa muka tabbatar cewa an zo don a wanke mata sunanta akan wannan zargi da yake yi. Kotu ta ce musu gabatar da da'awar. Wancan zaman da muka zo suka ce aka ce ai lauyan ba shi wani ciwo ya same shi da ya zo kotu. Da muka ce ba matsala, kamar yadda ya bayyana a gaban kotu, su dama so suke bata mana lokaci. Sai a yau suka ƙara zuwa suka ce za su ƙara musu transfer. Me dalilin neman transfer? Babu dalili. Kawai sai kotun lura cewa kawai so suke su bata mana lokaci, su ci mutuncin mu, dama ba su da wani hujja a gaban kotu. A wani dalili kotu ta kori ƙara, bayan ta kori ƙara ta kuma sa shi lauyan ya biya mu naira 200,000 na bata mana lokaci, da shi kanshi wanda ya ƙaran ya biya 300,000 na ƙoƙarin cin mutuncin sunanta.
Ga abin da jaruma Hadiza Aliyu Gabon take cewa bayan nasara a kotun.
To abin da dai na riga na sani ne, ban yi laifin nan ba, kuma na faɗa musu tun farko ban yi wannan laifin. Kuma su ma masu kawo wa'inda suka kawo ƙara na sun san cewa ban aikata wannan laifin. To abin da na sani ne kuma duk mai gaskiya Allah sai ya taimake shi, sai ya ga gaskiyar ta bayyana. But alhamdulillah dai ƙarshen wannan abin da masifa da bala'i na alhamdulillah komai ya zo ya wuce.
Akwai jama'a da dama da suke kallon abin a wani yanayi a baya. Yanzu wana menene zaki ce musamman ga al'umma?
Eh to ka san wayansu mutane kamar yanzu in ka karkato social media aka yi ta cewa in mayar mishi da kuɗin shi, in yi kaza in yi kaza. Wayansu kuma da suke tunanin cewa ba zan iya aikatawa ba, sun yi supporting, sun ce a'a ba za ta iya aikata shi. So abin da ni nake kira ga mutane, ku daina duba abubuwan da ake yi a social media. Yanzu mutum zai je ya buɗe account da sunan mutum, har da account ɗin banki yanzu ana yi. Akwai irin account da ake buɗewa sai ka ga mutum yana tambaya 10,000, 3,000, kati 2,000 da sauransu. So mutane ya kamata mu yi a hankali. In shi misali ya yi ya samu nasara har ya kawo ni ƙara har aka yi shekara shekara kusan muna tafiya na biyu, wani ba zai yi wannan.
To, masu iya magana dai kan ce ƙilu ta jabo. Ƙarshen rahoton kenan da kotun shari'ar musulunci na Magajin Gari da ke nan jihar Kaduna, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.